Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya 'yan uwa musulmai, 'yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci. Muna muku barka da kasancewa da wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Kamar yadda kuke gani, kamar kullum, yau ma muna ɗauke da wani babban sirri muhimmi. Shi wannan sirri, insha Allahu, wanda duk ya aikata shi, insha Allahu zai ga abin da ya aikata, insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, wannan shine sirri mai suna maganin caca. Wannan maganin caca ne. Wannan sirri an fiddo shi ne a lokacin da ya daidai da zamanin da ake ciki yanzu. Za ka ga yanzu yara ƙanana na gidanka ko na 'yan uwanka, kai har ma dai da manyan ma dai, za ka ga abin da suka fuskanta yanzu kenan. Caca irin ta ludo a waya, caca irin ta kati, caca irin ta Naija dai ga ta nan. To duk wanda Allah ya jarabta da caca, ko kuma ke tunanin an mashi sammu da caca, to insha Allahu ya jarraba wannan magani ya aiki da shi, insha Allahu Allah zai raba shi da wannan lalura, insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Shi wannan sirri yadda ake amfani da shi, kamar yadda kuke gani, za ka samu tawadanka da alƙalami, sai ka zanna ka rubuta wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi a nan. Mun ɗauko shi mun turo muku. Idan ka samu tawadarka da alƙalami, ka haɗa shi, to insha Allahu in za ka wanke, sai ka samu ruwan zamzam. Da ruwan zamzam ake wanke shi ainihin wannan rubutu da kuke gani. In aka wanke shi da ruwan zamzam, to tun da safe shi wanda ke da lalura ta yin caca ɗin ana so ya bari. Tun da safe kafin ya ci komai, da wannan rubutu ake so ya karya. Idan ya tashi ya yi brush, kafin ya kai ga cin wani abu ko ya sha wani abu, to sai ya karya da ainihin shi wannan rubutu na maganin caca. Sannan kuma ana iya amfani da shi wajen rubutawa, wajen yi ma yaro garkuwa kada ya ɗauki wannan tabi'a. Insha Allahu ana aikata shi wannan, to insha Allahu duk wanda yake ɗauke da irin wannan lalura, to Allah zai kiyaye shi ya daina. Wanda kuma bai kamu ba, shi ma Allah zai raba shi da wannan lalura. Kamar yadda kuke gani, mace ce ke da wannan lalura ko namiji ne, babba ne ko ƙarami, kamar dai yadda kuke gani, wannan shine sirrin maganin caca. Sannan kuma saboda ainihin ƙananan yara waɗanda ake ganin kamar yaro ya fara kangarewa, to shi ma nan gaba akwai wasu sirrika da za mu aiko muku da su na neman shiryar yaro insha Allahu. Kamar yadda kuke gani, muna tare da manya-manyan asraru waɗanda za mu ci gaba da aiko muku da su insha Allahu. Akwai magunguna na hayaƙi kamar irin waɗanda ciwon aljanu ke damunsu. To insha Allahu akwai hayaƙi wanda za mu gaya muku yadda za ku yi amfani da shi a nan gaba domin magance wannan matsala, kuma insha Allahu za a rabu da wannan lalura da ake ji.
Kamar yadda kuke gani, akwai sirri wanda muka bada na himmar karatu, sannan kuma muna sa ran cewa za mu ƙara muku na sanin baƙi, sannan kuma baicin shi za mu ƙara muku na wato wankin ƙwaƙwalwa. Mutum duk abin da ka ji an karanta ko ka karanta ya zama ka haddace shi. Saboda haka muka hiddo waɗannan asraru domin taimaka ma 'yan uwa musulmai. Wannan taimakekeniya ce a cikin aikin alkhairi. Kamar yadda kuke gani, insha Allahu, duk wanda Allah ya jarabta da lalurori, to akwai dai magunguna muna ta tura su. In ka ga wannan, ƙila baka ga wannan ba. In kuma baka ga wannan ba, to ƙila ka ga wannan. To insha Allahu, ala ayyi halin, dukkanin dai lalurar da ke damun ka, insha Allahu in ka aiki da wannan asraru da muka bada, to insha Allahu Allah zai yaye. Sannan kuma ga wanda bai samu jin bayanin daidai ba, ga lambar waya nan kamar haka, a iya tuntuɓar mu ta wannan namba domin yin tambaya ko kuma ƙarin bayani. Kamar yadda kuke gani, shi wannan gida mai albarka an yi shi ne don taimaka ma al'umma. A fatan za mu kasance da wannan gida mai tarin albarka. 'Yan uwa waɗanda suke da buƙatu na alkhairi, Allah shi biya. Waɗanda kuma suke da na sharri, Allah ya juya shi zuwa alkhairi, Allah shi bada. Lalurorin da suke damun mutane, Allah shi yaye musu da damuwoyin da suke damunsu. Allah shi sabkar da alkhairi a gare mu baki ɗaya. Daga wannan gida mai tarin albarka, insha Allahu bayani ya taƙaita daga nan. Duk wanda ke neman ƙarin bayani, to ga nambar waya nan kamar haka, za ka iya tuntuɓar mu ta wannan namba, insha Allahu za mu yi maka bayani. Idan kuma kana buƙatar magani ko wata addu'a ko kuma dai sauran wasu abubuwa dai na sirri, to ka iya tuntuɓar mu ta wannan namba domin mu sanar da kai abin da za a yi. Daga nan muke kawo ƙarshen wannan bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah, masha.